Kasancewa duk wani al'amura na karatun Abdullah ta wayarsa nake shaida masa. Yau kusan kwana 2 kenan na nemi wayarsa a kashe.
To shikenan malam, sai an jima.
Sai an jima.
Min na ɗebe.
Kai wannan irin mahaukaci ne. Kai in ma mahaukaci ne kai, baka san mota ba ne ba? Ana ta mahon kana jin mutane? Kai! Eh, ko kana takama da rashin kunya ne?
Malam, ya za ka zo kana ci masa mutunci baka san lalurar da take tare da shi ba?
Haba, ai duk larura, ai ya san nan titi ne. Larura ai ta san mutuwa. Na banke shi ya kashe shi kowa ya huta.
In ka kashe shi kai ma ai kashe kan za a yi. Baka tsaya ka saurara ka ji dalilin da yasa ka gan shi akan titi ba, ka zo kana ta wani ɗaga murya kana ma mutane masifa.
Kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya dan ni wallahi tallahi a cikin ta na taso.
Eh, ai shi yasa na zo na ga kana yi kamar yadda ka gani ana yi a gidanku. Kaga, zo mu tafi, mu bar wannan mai motar aran. Mu tafi. Je, zo mu tafi.
Eh, mota aro ba? Na ji ai ina da matsayin da za a bani aron. Ke ki aro aro mana. Yan rainin hankali. Kai. Yawa, aka yi ta san mota aro ce.
Ƙananan ƙananan yan iskan ne.
Dancing?
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani akwai da yaushe aga makaranta me yake biyo a baya salam. Muke faruwa? A?
Ki zo, ina so ne magana da ki.
Ke wancan wani yaro ne kika zo da shi nan na ga yana wani hana ki kina wani sakewa ne?
Sunan shi Abdullah. Sai kuma me kake so ka sani?
Me ya tsakanin ki da shi?
A'a. Tare muka taso da shi tun muna yara.
To na ga kina nema ki dinga haɗa darajar sa da tawa ne.
Ha, ban gane ba. Duk ɗaya kuke a gurina tunda duk mutane ne.
To yanzu za ki iya kwatanta kusanci na da ke da wasu mutanen da ke nan wurin?
Ka fi su kusa da ni.
To da ni da wancan yaron ba?
Look, Abdul, ba abin da ya kawo mu gurin nan ba kenan, ka bari idan an tashi sai mu yi magana.
Okay.
DJ, stop the music. Na Sani Abbas Kala. Fito mu ga wankanka. Eh, kalli takalmin shi, kalli wandon shi, kalli rigar shi, ga belt ɗin shi.
Ka iya wanka, ka san wanka. Wanka, ka san wanka.
Kun san wanka ya kai wanka. Ku ba shi hannu, Abbas.
A ta suna ya zama zakka.
Sosai kuwa.
Saboda wanka.
A to dan matsonan kai wannan ɗan za a shi ne. Ku kalli rigar shi, ku kalli rigar shi ta haɗu ku. Ku kalli a cikin ga wandon ga agogon.
Kai.
Kun dai ga dai wanka ya kai wanka a nan wurin ku ga ya ku tafa mai. Amma dai kun san wani abu guda ɗaya? Kurma ne!
Ka ce mana dutse ne! Ka ce mana dutse ne!
Ku yi kula mai!
Dutse ne! Dutse ne!
DJ samu da kiɗa! A gwada eh eh!
Mu zuba da shi. Mu zub da mutuncin mu. Mu zub da mutuncin mu.
Gani iyawa ne. Ɗan adam ba a yi shi domin ya kyautata ba kawai. Dole ne ya bakanta kuma ya saba. Amma in ka koyi haƙuri za ka zauna lafiya. Na san akwai ciwo sosai bisa abin da ta kai ka aka yi maka. A tsammanina ba za ta taɓa kai ka a ci zarafinka ba. Don haka duk inda take yanzu tana da na sanin haka. A'a, a'a, Abdul, ka yi haƙuri. Ni na yi maka alƙawarin ba zan taɓa bari a wulaƙanta ka ba. Shi ne dalilin ma da na mai da kai abokina na musamman. Ina da wadatar da zan sa ka cikin rayuwa mafi jin daɗi. Amma babu yadda zan hana ɓacin rai ya mutuwa ai dole ce. Kai dai kai haƙuri. Ni na yi alƙawarin baka kariya ta yadda ba zan taɓa bari wani abu ya sosa ranka ba. Mu yi zamanmu na abota ni da kai. Eh.
Menene yake tafe da ke?
Baba, dama na zo ne ba shi haƙuri akan abin da ya faru.
Da Allah yi min shiru, baki dace da shi ba. Kamar yadda kika nuna masa bambanci, kika ɗauke shi kika kai shi inda aka wulaƙanta shi. Wallahi na yi da na sanin barinki a cikin zuciyarsa. Ni na zaci zaki ba shi gudunmawa, ashe raunata zuciyarsa kike so ki, kina so ki kashe masa gwiwar cikar burikansa.
Ka yi haƙuri baba, ba haka ba ne.
Ba haka ba? To in ba haka ba yaya ne? Lafiya lau nake zaune da Abdallah, kurumta bata kashe mana walwalar mu ba sai da kika zo. Kurumta bata hana mu godiya ga Allah wanda shi ya kaddara masa rashin ji ba sai da kika zo.
Baba, don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni. Kai kaɗai ne hanyar da za ta iya sasanta ni da Abdallah. In kai watsi da ni, zan zama makauniya, kuma zan zama kurma. Domin da idanun Abdallah nake gani, da bakinsa nake magana.
Eh, da Allah yi mana shiru. Ki koma can duniyar ku ta masu bakin magana. Ki bar mu a nan da sannu za mu saba mu yi walwala da ɗana. Kuma a ƙarshe ina so ki sani, a da Abdallah yana ji raɗau kamar kowa, kamar ke. Tsautsayi ne ya afka masa.
Ashe idan rai ya ɓaci hankali yakan wuce? Ashe za ku iya mantawa da ƙawance irin ta ƙuruciya? Ni ce fa Khadija. Khadijan Abdallah. An tabbata wata rana za ku yi alfahari da ni.
Ki koma can duniya ku ta masu bakin magana. Ki bar mu a nan da sannu za mu saba mu yi walwala da ɗana.
Haba Khadija, me yasa haka ne ne? Amma fa ki sani fa, idan babanki ya dawo ya same ki a wannan halin, zai miki faɗa, kuma in yi miki faɗa ba zai taɓa miki daɗi ba. Ki yi haƙuri ki bari.
To amma mama, me yasa za su rufe idonsu su watsar da ni alhalin ni ban aikata laifin komai ba? Ni ki rabu da ni na ci gaba da kuka na ya fi min daɗi yanzu.
Ni kuma ba zan iya saka ido ina kallon ki a cikin wannan halin ba. Biki san na hankalin zai tashi ba? Eh? Mu je. Yi haƙuri.
Kai dutse. Ko kana jin abin da nake faɗa ko baka ji ma ba ruwana. Hasali ma Khadija ta fi ƙarfinka. Ta ya za a yi ka zo ka ce kana son budurwata? Hasali ma ka zo ne ka shiga tsakanin masoya. Ka zo ka ɓata ruwa ba don ka sha ba. To ƙarya kake yi. Ƙarya ka ta sha ƙarya. Let me show you one thing. Kalla. Me za ka yi ne? Na kana wani wuci ne. Ko akwai wani abu da za ka iya yi ne? Ina tambayan ka akwai ne?
Zan rage saurinka. Kaga, bai kamata ka yi fushi akan laifin da su ɗaya aka aikata shi ba. Bai kamata ba. Kuma ma ni bana kallon shi a matsayin laifi. Sannan ni da kai fa muka je wancan wurin da amincewanka muka je. To bai kamata ka yi fushi ba. Kaga, ka yi haƙuri. Kaga, ka yi haƙuri. Kuma ma Allah ma muna masa laifi ya yafe mana ko? To kai me yasa ba za ka yi haƙuri ba? Eh? Kaga, kai, da kai nake magana da Allah. Wannan wani irin taurin kai ne da kai wai? Eh? Kaga malam, tsaya. Da kai nake magana. Wani irin taurin kai ne da kai? Tuntuna ana ta baka haƙuri, ana ta baka haƙuri, sai fushi kake wa mutane. Haba da Allah, ni ce na maka laifin? Ni na ma laifin? To kar ka so mana sai me? So what? Ni zan iya rayuwa babu kai, amma kai akwai abin da ba za ka iya yi babu ni ba. Ka tafi, sai me?
Ni ban ga dalilin abin da zai sa ki wani damu don na tsokani wannan yaron ba. Abin bai shafe ki ba. Bai kamata a ce muna cikin rayuwar mu mai daɗi ki zo kina kula wani kurma ba. Kin gane, ya kamata a ce ki share wannan yaron, ki cire shi daga cikin rayuwar ki kawai.
Ya za a yi in manta da shi bayan na riga na saba da shi a rayuwata? Ban taɓa sanin sonsa da gaske nake yi ba sai ranar da ka mai wulaƙancin nan. In dai haka so yake shiga ba tare da shiri ba, to ni dai soyayya ba ta min adalci ba.
Ki kalli tsabar ido na ki dinga furta min irin wa'annan kalamu, ki ce min wai kina son wannan kurman yaron? Yanzu ke kin manta da duk abubuwan alkhairin da na yi miki a baya?
Ka yi haƙuri da irin kalaman da nake furta maka. Sannan kuma ina so daga yanzu ko da zan yi maganarsa to ka toshe kunnenka. Rabuwa dai mun riga mun rabu da shi. Ina so ka yi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ka cire min sansa a raina. Domin haka ne kawai zai sa ka samu damar tarayya da ni.
Ke yanzu akan wannan kurman yake faɗa min irin wa'annan maganganun? Mutumin da bai san abin da ke faruwa a cikin duniya ma?
Bayan kuna aibata wanda Allah ya jarrabe su da nakasa, kuka ɗauka ku ne cikakkun mutane. Kai can ku wallahi.
Abdullah! A'a, ya na ji kuma yana magana.
Ko dai ya warke ne? Ko kuwa bishara ake yi min da cewar mafarkin?
A da ina gaba da ke ne ta wucin gadi. Amma a yau kunne na sun jiye min irin kalar gabanmu. Ashe rashin ji yayi shamaki da irin yadda ke ƙina. Na ɗauka ke masoyiyata ce ta haƙiƙa. Ashe ba haka ba ne?
Yaushe mafarkina zai zama gaske? Yaushe kunnuwana za su jiyo min muryar Abdallah a zahiri?
Lallai, abin naki har ya kai ki kulle kanki a cikin ɗaki ki ringa surutu ke ke kaɗai? Babu shakka kin hau tafarkin zaucewa.
Mama, ba ni kaɗai nake magana ba. Ni da zuciyata nake magana. Ina ba ta labari akan mafarkin da na yi akan Abdallah. Ita kuma tana ƙara min ƙarfin gwiwa akan lallai wata rana mafarkina zai zama gaske. Mama, mafarki ne akan Abdallah ya samu bakin magana. Yana magana kamar yadda kowane cikakken mutum yake magana. Ya mun magana, ni ma na amsa masa.
To shi ne kika shigo ɗaki kika kulle kanki kike magana ke ke kaɗai? A ina mafarki ya zama gaskiya?
A'a, zama ne nake tunanin mafarkina abu ne mai wahala in ba da gaske ba ne. Mama, dama yanzu nake shirin fitowa in tambaye ki ki bani izini in je gidansu.
Babu inda za ki je. So kike yi ki je ki kuma janyo wa kanki wata matsalar tukunna?
A'a mama, ai abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma insha Allahu haka ba za ta faru ba. Ni dai kawai ki bani dama in je gidansu, wallahi ganin shi kawai zan yi in dawo.
Shikenan, tunda kin kafe na bar ki ki je, amma kar ki sake duk abin da ya faru da ke babu ruwana, kuma kar ki sake ki dawo min da wani baƙon yanayi a tare da ke.
Ya aka yi ne, sweetheart? Na ɗauka ai kina nan kina mun kwalliya ne, kuma da na fito sai na ga saɓanin haka.
Abin da ya fi haka ma za ka gani. Kaga, na fito ne don in maka kashedin kada ka sake zuwa wurin da nake. Domin halayyarka ba ta yi daidai da nawa ba, ni ba na tarayya da mutanen da suke wulaƙanta ɗan adam, saboda haka ka tafi ka bani waje.
Me ya faru ne kike irin wannan kalaman? Waye ya taɓa min ki? Waye ya ɓata miki rai ne?
Ka tuna abin da kai last week. Ina kuma so ka sani, babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi imani da tsoronsa. Ka yi nasarar raba ni da Abdullah, amma kuma kai ma ina so ka sani ba za ka sake jin wata kalami mai daɗi a bakina ba.
Ke dawa saboda wancan shashashen kurma kike faɗa min irin waɗannan kalaman? Ko butulci naku irin na mata zaki mun? Kin manta duk abubuwan alkhairin da na miki a baya?
Kai ka isa na ma butulci? Me kamun a rayuwa banda ƙoƙarin zubar min da mutunci da kai ta yi a idon mutane da kuma gaban mahaifina? Kaga, idan babana ya fito ya same ka a gurin nan sai ka yaba wa aya zaki. Kaga, ni ba da lokacin ka, in kai baka da aikin yi to ni ina da aikin yi.
Shi kuma wancan zai sani, wallahi.
Abdallah. Kuma kamanninki sun nuna cewa a yanzu a duniya ba ki da wani abin da ya dame ki sama da rabuwarku da shi.
Wallahi baba, da baƙin cikin rabuwa da Abdullah nake kwana da shi nake tashi. Shi yasa nake jure koma menene daga gare ku. Ni dai fata na ku fahimce ni a matsayin wacce ke son farin ciki da walwalar Abdullah.
Tun Abdallah yana ƙarami na yanke shawarar keɓance shi da jama'a. A cikin mutane masu ji ke kaɗai na ba wa damar mu'amala da shi. Wannan shine dalilin da ya sa ko direba ban ɗauka ba. Wannan dalilin shi ya sa ko aure ban ƙara yi ba. Kuma wannan dalilin shi ya sa Abdallah ba shi da abokai, shi kaɗai yake. Me kike tsammani ga mutumin da ya tashi a duniya ya ga cewa ba shi da mahaifiya? Kuma me ya tunaninki ga mutumin da aka wulaƙanta shi, aka ɓata wani sassa na gangan jikinsa saboda kawai ƙiyayya?
Ba zai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba. Sannan kuma zuciyarsa za ta rayu cikin baƙin ciki. Zai riƙa ganin kowane mutum a matsayin azzalumi.
Wannan shine abin da yake faruwa a zuciyar Abdallah. Da ƙarfin tsiya aka mai da shi bebe, domin kawai a tagayyara rayuwarsa saboda rashin ƙauna. Wannan shine dalilin da ya sa ba na so a matso kusa da shi, saboda kada a ruguza jaririn farin cikin da na daɗe ina reno a cikin zuciyar Abdallah.
Amma baba, me ya faru? Me ya faru da ya sa Abdullah a cikin wannan lalurar?
Na faɗa miki a can baya, amma yanzu zan ƙara miki bayani domin ki fahimce ni daidai wa daida.
Haba ƙawata, me yasa kike nema ki jawo wa kanki reni?
Ai na zaci ba ke bace. Ba abin tausayi ba ne. Nema yake ya haɗa ni da Alhaji.
Ni ban ga laifinki ba don kin ɗauki hukunci a kan shi. Amma baki san duka da hannu zai iya jawo miki reni ba ne?
Allah ƙawata.
Ƙwarai kuwa. Don wata rana sai kin ɗaga hannu kin mare shi ya ɗaga ya rama.
Zo mu shiga daga ciki. Akwai maganar da nake so na yi miki. Wace magana kika zo mi ƙawata?
Akan maganar haihuwa. Me kike ciki?
Kin manta ne da cewa likita ya gaya min ba zan ƙara haihuwa ba?
Na sani, kin bani labari. Amma kuma shikenan ba wani abun da ya kamata ki yi? To idan barci kike, ki gaggawan farkawa.
Ko zama zaki har kasuwa ta ci ta cinye.
Me kike nufi?
Abin da na faɗa shi nake nufi. Me kika tanadar wa kanki bayan mutuwan Alhaji? Wane makami kika tanada wurin kare kanki daga wurin fuskantar wulaƙancin wannan ɗan rukun? Saboda shi ne fa zai gaji dukiyar Alhaji ga baki ɗayanta bayan mutuwan shi.
To yanzu mece ce dabara?
Dabara ɗaya kawai ta rage miki. Ki gaggawan nema ma wannan yaron ɗan rukun masauki kafin shi ya nema miki masauki.
Wane masauki ne fi dacewa da shi?
Lahira.
Ai na ɗauki shawararki. Duk abin da kika gaya min zan yi amfani da shi.
To, wannan ke ta shafa. Ko ki tashi ki miƙe ko kuma a hau kanki a zauna. Sai na ji sakamako daga gare ki. Ni kin ga tafiya.
Za ki ji ne.
Dukan da ta yi masa da kuma nakasta shi da ta yi, shi yasa na hana kowa zuwa kusa da Abdullahi.
Kashe ka in huta ai.
Ban ƙara yin aure ba, na zaɓi in zauna tare da shi. Na ɗebe masa kewar rashin ji, na ɗebe masa kewar muguntar da aka yi masa, na ɗebe masa kewar rashin mahaifiyarsa da ya yi tun yana jariri. Sannan na hana kowace irin damuwa ta zo kusa da Abdallah.
Na fahimce ka baba. Ina neman wata alfarma a wajenka. Ina so ka sake bani dama a karo na biyu in shiga rayuwar Abdallah. Na yi maka alƙawarin haka ba za ta sake faruwa ba. Wancan ɗin ma ba laifina ba ne. Da na san za a samu matsala, da ba zan taɓa yi masa maganin zuwa fati ba, balle in kai shi wajen da za a wulaƙanta shi.
Ba wai in baki dama ba, yadda Abdullahi zai saurare ki yanzu shine tashin hankali.
Na san zai yi wahala baba. Ni dai amincewarka kawai nake buƙata. Zan jure duk wani fushi da zai yi da ni.
Kenan na baki dama.
Kar ka yi min haka.